A cikin wannan watan da muke ciki, a wasu yankuna a ƙasar Nijar, musamman yankin kudancin Zandar, a wasu ƙauyuka an raba hatsi. Gwamnatin Nijar ta ba wa talakawa hatsi kimanin buhu biyu, wanda gari gari ne aka baka rubuta, kuma musamman ƙananan garuruwa wanda suke cikin ƙauyuka su ne aka rubuta su, aka rarraba musu buhu biyu na hatsi, abin da ba a taɓa yi ba tun da ake a taimakon da ake ba da a ƙasar Nijar. Kowa ya san a baya dai wasu 'yan furuje ko wasu mutane suna zawa su taraba abinci ko kuma su kawo wasu ayyukan da za ku rinƙa yi domin su baku kuɗi. To a wannan karan gwamnatin Nijar ce da kanta ta tallafa wa talakawa da bahuna na hatsi har guda biyu a ƙasar Nijar. Wannan abin ya nuna cewa gwamnatin Nijar tana hoɓɓasa ta wajen ganin kawo ƙarshen matsalar abinci a ƙasar Nijar. Hasali ma a cikin satin da Nijar ta ƙara tsaurara matakan rufe boda game da fitar abinci daga ƙasar Nijar zuwa wasu ƙasashe. Wannan babban abin alfahari ne ga 'yan Nijar, ga kuma mu 'yan Nijar wanda muke ganin an Allah ya za mu samu matsalar ta yunwa ta kawo daga Nijar, kuma wannan ita ce babbar matsalar da ake fama da ita musamman a cikin ƙauyuka. Kuma gwamnatin Nijar ta kyauta da ta shiga ƙauyukan da ake ganin kamar an manta da su ta ba su wannan, domin ganin buhun hatsi guda biyu to ba ƙaramin abu ba ne ba, zai taimaka wa magidanci sosai na tsawon watanni har wasu watannin ma masu yawa. Wannan ya tallafa wa mutane da yawa, duk da ma dai lokacin kaka ne, amma kuma lokacin da ake buƙatar ta ne aka kawo, tunda in mutum ya ajiye za ta amfane shi zuwa gaba. Kuma muna jinjina wa gwamnatin Nijar da wannan abun da ta yi, so mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Za ku ji ta bakin wani wanda shi har ya samu ma, kuma da wasu wanda suka samu da kuma adadin wanda aka rarraba. Zan saka muku voice ɗin shi ku ji abin da ya ce.
Lalle duk kawai duk mutumin da aka rubuta buhu biyu ne gare shi, kowa duk wanda sunan shi hutu buhu biyu gare shi. Kurmi sun samu buhu 300, jan ruwa buhu 100, mai kura sun ce buhu 150, ban sani ba ko haka nan ne. Jajaye ko buhu nawa, ko buhu 100 ta ko buhu 50 ko 60, an wajen da ban sani ba wallahi. Wallahi to kuma mu kuma nan duka mutum 15 ne aka rubuta, buhu 30 ne aka samu, mutum 15 kan buhu biyu wallahi nan waje.
Wannan abin alfahari ne, kuma muna godiya da gwamnatin Nijar da ta yi hoɓɓasa wajen magance matsalolin da muke fama da su. Muna yi mata addu'an Allah ya ƙara kama mata, ya ƙara dafa mata. Kuma gaskiya mun ji daɗi saboda yanzu a cikin kwanan nan muna ga ayyuka da ake na ci gaba, wanda in dai an ci gaba da yin su kamar irin haka, so za mu samu abin da muke so a ƙasar Nijar. So muna godiya, dama haka muke so mu ga gwamnati tana damawa da mutanen da suke cikin ƙauyuka su ma domin a tallafe su, domin duk matsalolin da muke fama da su a Nijar suna cikin ƙauyuka ne ba a cikin birane ba. Saɓanin shugabannin da idan suka zo sai dai su tsaya a cikin birni kaɗai, alhalin matsalolin suna cikin ƙauye kuma ba za su magance su ba, sai su je su kama matsalar da ba ita bace matsalar mu ta ƙasar mu. So gaskiya mun ji daɗi ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Muna jinjina wa gwamnatin Abdulrahman Tchiani, kuma muna mata godiya da wannan abin da ta yi. So kuma ko a gobe in dai gwamnatin Nijar ta yi abu na kirki za mu fito mu faɗa, in ta yi abu na ba daidai ba za mu fito mu faɗa. Ba ma ɓangaren wani ko kuma mu ce dan mutum ya zama ba ma a harkar gwamnati ba ma kin mutum sai in baya yi wa ƙasa aiki. So idan mutum yana yi wa ƙasa aiki dole za mu fito mu faɗa, kuma in yayi abin ƙwarai dole za mu fito mu faɗa. Hasali ma in yayi na banza dole za mu zo mu faɗa, saboda ba shi muke so ba, ƙasar mu muke so. Kuma gaskiya mun ji daɗin abin da hukumar Nijar ta yi a wannan karan, kuma mun gode ƙwarai da gaske. So muna jinjina mata wannan ɓangaren, ya kamata sauran 'yan ƙasa ma su jinjina gwamnatin Nijar. Wannan ne dalilin ma da ya sa muka kawo wannan labarin zuwa YouTube domin ku saurara.